Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 155. A lokacin Lion ɗin yana zaune saman sofa yana latsa laptop. Shi abin ma mamaki ya bashi. Ta yaya za a yi irin wannan shari'ar haka? Abu sai ka ce wasu marasa ilimi. Amma bai wani damu ba. Shi bincike ma yake akan wanda Jahan ɗin ta kashe. A nan ne kuma ya gano gaskiyar cewa Abubakar Salahuddin shine mai gidan wanda ya kamo daga club ɗin nan, wato wanda Mark yake horarwa yanzu. Abubakar Salahuddin shine ya ba su contract na kashe daɗin Ramsha, wanda ya kamo babban yaron Abubakar Jaja ɗin ne. Babbar magana. Jahan ta kashe wanda ya yi yunƙurin tarwatsa musu family, ko ma a ce ya tarwatsa. Ta kashe shi bata san waye shi ba. Dan dai idan Allah ya tashi kama bawa baya gaya mishi ga inda zai bi ya kama shi. Yanzu shi Abubakar kafin ya rasu, lokacin da yake cin duniyarsa, idan aka ce mishi yar cikin Nawazuddin ce za ta kashe shi, ba zai yarda ba. Dan yana ganin ya fi ƙarfin Nawazuddin ma bare yarsa. Amma da Allah ya tashi kama shi, sai ya haɗa shi da yar maƙiyin shi. Shi ya santa, amma ita bata san shi ne ya tarwatsa musu gida ba. Ta dai san abokin takarar mahaifinta ne. Bayan haka bata san wani abu ba, bata san yana da alaka da mahaifinta ta wata fuska bayan siyasa ba. Gashi ta ɗauka musu fansa cikin rashin sani. Ganin wanda ta kashe shi ne ya tarwatsa musu gida ya sa Lion ya ciro wayarsa ya kira His Excellency. Cikin nutsuwa ya sanar da shi cewa ya sanar da President ɗin Najeriya yana buƙatar kotu ta wanke Jahan duniya kowa ya gani. Bayan haka 'yan sandan da suka ɗauke su su dawo mishi da ita har cikin gidan nan kamar yadda suka ɗauke ta. Haka kuwa aka yi, duk abin da ya buƙata an yi mishi. Dan kakan nasa ya san jikansa baya yanke hukunci da kai haka kawai. Duk abin da yake yana tsawaita tunani da bincike, kuma akan gaskiya yake aiwatarwa. Hakan yasa aka wanke Jahan daga idon duniya kamar yadda suka yi mata sharri. Sai Allah ya san waye mai tsara musu magana. Nan take suka juya magana da cewa ai ba Jahan bace ta yi kisan, kuskure aka samu. Jahan ta je wucewa ne a lokacin ta taka sawun barawo. Da haka wanda ta yi kisan daban, ana nan ana bincike za a nemo ta. Ita kuma Jahan kotu ta wanke ta tare da bata haƙuri na abin da ya faru. Daga ƙarshe kotu tana ƙara jinjinawa Nawazuddin tare da yi mishi fatan samun aljanna. Nan take duniya ta ɗauki zancen gaskiya ne. Kowa ya daina ganin laifin Jahan. 'Yan sanda mota uku ne suka ɗauko ta zuwa gidan Lion, da mutunci suka sauke ta suka juya. Suna sauke ta Arif ya iso wajen da motar shi da Donald. Fita ya yi daga cikin motar bayan ya sa Donald ya taka birki. Cikin sanyin murya ya ce mata su shiga cikin gidan, Rimsha tana can tana jiranta. Harara ta wurga mishi kafin ta wuce gaba. Bedroom ɗin Rimshan Arif ya raka ta, ganin bata ciki yasa ya ce, ki zauna bari na duba miki ita a bedroom ɗin Lion. Ko sannu bata ce mishi ba, ta samu waje ta zauna abinci tana wani kwaɓe fuska. Lokacin da ya shigo bedroom ɗin Lion ɗin, shi kuma ya miƙe daga saman sofa ya nufi toilet. Ya yi mamakin ganin Rimsha a kwance a gado. Shi a ɗaukar ta bacci take yi, sai da ya matso kusa da ita sannan ya san ba barci take ba, suma ta yi. Jin saukar ruwa a toilet ya sa ya gane Lion yana ciki. Firiji ya nufa ya ɗauko ruwa mai sanyi ya zuba mata a fuska. Duk a gajiye yake, jikinsa har ciwo yake mishi. Ya sha fama ba kaɗan ba. Kullum yana zariya tsakanin prison da gida, wani lokacin ma da daddare. Yana shafa mata ruwan ta farka a tsananin razana tana ambatar sunan Jahan. Riko ta yana faɗin, "Our queen, ki natsu, baby ta dawo tana ɗaki." Zuba mishi ido ta yi tana jin abin kamar a mafarki. Jin motsin Lion yana fitowa ne yasa ya sake ta dan baya son duk wani abin da zai kawo mishi matsala tsakaninsa da ɗan uwansa. Tunda ya lura azababban kishi ɗan uwansa yake yi idan suka taɓa ta, sai ya fara ja baya, kuma ko kaɗan bai ga laifin Lion ɗin ba dan yayi kishi, domin kuwa haka suke dukansu uku. Shi ma yanzu misali idan Lion ya taɓa Jahan, gaskiya zai ji ba daɗi. So da haka shi ma gara ya kiyaye wa ɗan uwan nasa matarsa, dan shi ya riga da ya bashi ita. Ta yi mamaki irin sake ta da ya yi tare da ɗan matsawa baya kaɗan daga kusa da ita. Ganin Lion ya fito ne ya sa ta fahimci dalilin sakin nata. Kallo ɗaya ya wurga musu ya kawar da kansa kafin ya wuce zuwa dressing room ɗinsa. Daga kallo ɗayan ba ƙari. "Zo mu je ki ga baby, ita ma tana ɗaki tana ta ɗaukin ganinki." Ya kai ƙarshen magana tare da miƙewa ya yi gaba. Da sauri ta dokarsa ta bi bayansa. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo cikin bedroom ɗin. Da gudu Rimshar ta tafi ta rungume ‘yar uwarta tana kuka. Ita ma rungume ta yi suna jin abin kamar a mafarki. Shi kam tsayuwa ya zuba musu idanu yana kallon su, fuskarsa ɗauke da fara'a. Yana jin daɗin ganin irin tsantsar farin cikin da suke ciki. Mai saurin kuka ma sai ya zubar musu da hawaye. Rimsha an sha kuka kamar ba gobe. Shi Zolaya ya ce, "Au baby, ashe kin iya rarrashin mutum, wato ni ne ke yi wa wannan kallo na up and down ɗin ko?" Harara ta watsa mishi bata kula shi ba. Dukar wasa Rimsha ta kai mata a kafaɗa tana faɗin, "Ki daina hararar min yayana, na gaya miki, idan ba haka ba sai mun cire idon ki ɗaya." Guntun tsaki ta ja tare da miƙewa ta nufi toilet ta bar su a wajen. Da kallon sa kan Rimsha yayi yana faɗin, "Me kika ce mata? Wai ku ba za ku daina magana da yaren nan naku da bana ji ba?" Murmushi ta sakar masa. Idanunta ɗauke da sauran ruwan hawaye ta gaya mishi abin da ta ce wa Jahan. Murmushi shi ma yayi kafin ya ce, "Ni kam tana burge ni sosai idan tana wannan tsare gidan nata. Haka idan tana faɗa ba ƙaramin burge ni take ba, ina jin daɗi. Ki ƙyale ta, za ta sha tsokana a wajena ne kawai, tunda na san me ba ta so. Bari ma uncle ya zo, gobe za ki ga abin da zan yi mata, da idon ta irin wanda nake so a wajen." Dariya Rimsha ta yi, wannan wai ya zage ta ne, wai da idon ta irin wanda yake so. Haka suka kasance cikin farin ciki wunin ranar.
Cikin tsantsar farin ciki suka wuni, ko falo Jahan bata leƙa ba, tana bedroom ɗin Rimsha tana ƙudundune cikin bargo, tana faman sauke gajiya da wahala bayan ta yi wanka ta ci abinci. Ta sha barci kamar ba gobe dan ta tsallake rijiya da baya. Rimsha kuwa tana fita ta kai wa Lion abinci da sauransu. Da ta gama za ta dawo wurin 'yar uwarta ta zauna. Duk da ba hira suke yi ba, amma ta fi son ta ganta tare da ita. Jahan ba ta da yawan magana, shine yasa ba su yin hira. Shiru suke zama kamar kurame. Sai idan Rimsha ta gaji ne ma za ta jefo mata tambaya ɗaya biyu. Wani lokacin ta amsa, wani lokacin kuma sai ta ce, "Wai ke Rimsha, ba za ki bar bakin ki ya zauna shiru ba ne? To idan ke baki gaji da tambaya ba, ni na gaji da ba da amsa. Ki ƙyale ni. Idan kina ci gaba da takura min, zan kai miki duka gaskiya." Sai dai ta yi dariya ta yi shiru, dan idan ta da sabo ta saba da Jahan ciki da bai. Tsaf ta san halinta, ba ta son yawan surutu kamar Daddy da Gogo, ba su da yawan magana. Idan ka cika matsa musu da magana ma mari za su kai maka. To ita ma hakan take. Ita kuma tana son jin labarin inda Jahan ɗin ta yi rayuwa, amma ta ki ba ta haɗin kai ta gaya mata. Dole ta haƙura ba don taso ba, suka yi kwanan tsantsar farin ciki. Washe gari da safe, Rimsha ta shirya ta tafi school don yau saura kwana 4 su gama exams. Ita kuma Jahan ta kule a cikin ɗaki. Da Rimsha ta so tafiya, ta fito waje ta yi mata rakiya zuwa wajen mota. Suka runguma juna suka yi sallama. Arif yana yi mata magana ta ki kula shi, ta wuce ta koma ɗaki ta ki kwanciyarta. Da yake ya shirya neman ta da tsokana, sai ya bi ta ɗakin. Haka ya ta sata a gaba ya rinka yi mata duk wani abin da ba ta so, har sai da ta kusa yin kuka sannan ya ƙyale ta. Shi kuma Asif a lokacin ne ya shirya ya tafi wajen Akila kenan. Lokacin da daddyn ta ya sauka a airport, har bedroom ɗinta ya zo ya ce mata ta shirya su je ɗauko Daddy. Kamar za ta ce mishi ba za ta ba, amma sai ta kasa don a matuƙar yin wacce take da son ganin daddynta. Haka ta shirya tsaf suka nufi airport. Lokacin da suka yi parking na motarsa a airport ɗin, ba su ga Daddy ba. Fitowa ya yi don ya duba shi. Donald ne ya kawo su airport ɗin. Can ya hango shi tsaye shi da Tyron. Da sauri fuska ɗauke da fara'a ya ƙarasa wajen su. Rungumar juna suka yi shi da daddyn kafin Tyron ya ɗaga hannu ya sara mishi. Sai murmushi suke dukansu. Ganin ya ga daddyn ne yasa ta fito da sauri. Tsabar farin ciki bata san lokacin da ta tafi da gudu za ta rungume daddyn ba. Shi kuma Daddy bai ganta ba. Kwata-kwata bai ma san tana tare da su ba. Hankalinsa yana kan Arif. Da gudu ta zo za ta rungume shi. Cikin sauri Arif ɗin ya shiga tsakaninsu ta rungume shi. Haushi kamar ta kifa mishi mari. Shi kuma Daddy dariya abin ma ya bashi. Ga kuma tsantsar murnar ganinta. Ya so shi ta runguma, sai dai ba zai iya cewa Arif me yasa ya yi mata haka ba. Sai ya danne yana dariya. Tashi ta yi daga jikin nasa a fusace, ta ɗaga hannu za ta kai mishi duka don ya ƙure ta. Daga ta cikin bala'in tsoronsa take ji. Cikin sauri Daddy ya riƙe hannun nata tare da jawo ta jikinsa yana faɗin, "Ya haƙuri babyn daddynta." Jiyawa Arif ɗin yayi yana dariya sosai har da riƙe ciki don yau ya ƙure ta. Zuba mishi ido Daddy yayi yana mamaki. Tunda yake da su bai taɓa kallon Arif yayi dariya irin wannan mai sauti haka ba. Yana dai murmushi, ya ma fi su duka yawan murmushi kafin Asif ya samu lafiya. Amma dariya haka mai sauti har da riƙe ciki bai taɓa gani ba. Shi kuma Jahan ce ta bashi dariya yadda ta ɗaura fuska har da ɗaga hannu wai za ta kai mishi duka. To a ɗan hannun nata ma idan ta dake shi me zai ji ne? Ya tambaye kansa. Abin da hannun nata ɗan siriri kamar muciya ne shine za ta kai duka? Gaskiya ta ma bashi dariya. Daddy ya rungume ta yana ta kallon Arif. Yau ya ga abin mamaki, kuma Arif ɗin yayi mugun kyau da yana dariya. Har ta tarin sake baki yana kallon sa, ga trolley sa da nan daddyn a hannunsa. Shi kam Daddy ya ƙosa ya ji labarin a ina aka samu Jahan. Yana so su je gida ya haɗa 'ya'yansa ya runguma. Yau murna a wajensa kan ba a magana. Jiya kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Sai da Arif ya yi dariyarsa mai isarsa kafin ya tsagaita ya ce, "Uncle, let's go, wannan bebin 'yar drama ce." Kallon banza ta watsa mishi tare da jan guntun tsaki. Shi dai Daddy yana ganin ikon Allah yau. Jahan sarkin faɗa, Arif sarkin neman tsokana. Hannunta ya kama suka nufi mota. Daddy da Jahan da shi Arif ɗin a baya suka zauna. Tyron ya zauna a gidan gaba. Donald ya tashi motar sai gida. Sai zuba hira Daddy da Arif ɗin suke kamar wasu abokan juna. Cikin hirar nasu ne ya ce, "Uncle, this our baby ta iya faɗa." Murmushi Daddy yana faɗin, "Gadon faɗar ta yi ai, dole ne ma a samu masu faɗa a familin mu da yawa. Dan kuwa babana mafaɗaci ne namba ɗaya. Ta gefen mamana akwai su Trump wanda sun kasance 'yan uwanta, dukansu sarakan faɗa da zafin rai ne. Duk ma mamanmu ita ce kaɗai ba ta da faɗa cikin 'yan uwan nata. Haka babban yayan mu abban su Imran yana da faɗa sosai ga zuciya. Yanzu ne yayi sanyi, amma da tab lallai kan ba a magana. Shi yasa shi ma ya samu mafaɗaci ɗaya, wato Akil. Abi ma yana da faɗa, duk yanzu da girma ya kama su ne suka yi sanyi. Banda haka ai ba a magana kam. Haka sista ta Aisha, ita ma namba ɗaya ce a faɗa. Ina gama ita Jahan ta biyu, ga Jalilan Mike ma ta gada. To kaga ai gadon shi ta yi. Ita dai Rimsha ta ba ruwanta da faɗa, shiru take abinta. Cafke zancen yayi da cewa, "Yes uncle, our queen bata da faɗa, shiru take ma. Sai da na koya mata yawan magana." Mamaki Jahan take, wato dama shi ya koya wa Rimsha ɗan banzan surutun nan kenan. Shegen ɗan ƙaramin bakinsa a wajen. Ba za ka ga baki ba sai rashin mutunci da surutu, yana takura 'ya'yan mutane da wani idonsa kamar bol ɗin mota. Wallahi zan yi maganin shi. Sai zancen zuci take, su kuma suna ta zuba hira.
A tare suka fito suka jera zuwa cikin gida. Arif ne ya riƙe trolin daɗin. Bedroom ɗin na sama da inda Jahan ta fara zama farko, wato ɗakin Imran na farko. Nan Arif ya kai Daddy kusa da 'ya'yansa abinsa. Za ta shiga bedroom ɗin ya tare mata bakin ƙofa ya ce ta koma. Kallon sama da ƙasa ta yi mishi kafin ta ce, "Ni ka bani hanya na wuce." Kwaikwayon maganar ta yayi yana murmushi. Ji ta yi kamar ta shaƙe sa don haushi, ga kuma tsoronsa da take ji. "Wuce ki bani guri a nan, ba za ki shiga bedroom ɗin nan ba. Uncle zai yi wanka ne ya kwanta ya huta. Ki wuce naki bedroom ɗin ko na ɗauke ki na kai ki." Ba ta da zaɓi, dole ta koma don ta san ƙaramin aikinsa ne ya ɗauke ta ya kai ta kamar yadda ya faɗa. Don haka sai ta shafa wa kanta lafiya ta wuce. Tana shiga bedroom ɗin ta haye gadonsu ta kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Shi kuma Daddy wanka yayi ya shirya cikin ƙananan kaya. Don yanzu kwata-kwata baya wani saka manyan kaya, ya zama irin su. Kuma dama yana sanya ƙananan kayan sosai, sai dai zama da su ya sa ma gaba ɗaya ya manta da manyan kaya a duniya. Bayan ya kammala sai ya fito falon sama. Zaune a saman sofa ya isko Arif ga abinci ya jera mishi a ƙasa saman kafet yana jiransa. Da fara'a ya ƙaraso wajen suka zauna suna hira suna ci a tare. Bayan sun kammala, Arif da kansa ya kwashe kayan ya mayar kicin. Duk abin da suke yi Lion yana ciki yana jin su, amma kamar babu shi a gidan. Yana can yana harkar gabansa. A lokacin ne kuma su Ƙofa suka fara kuka suna daka haushi da ƙarfi. Fitowa Lion ɗin yayi yana tambayar ina Asif. Kowa dai sai ya ce bai san inda yake ba. Hakan yasa ya kira numbar sa, network babu kyau bata shiga ba. Shine ya ɗauki mota ya fita neman sa. Su kuma su Arif suka zauna a falon suna jiran dawowarsa. Dan Lion ɗin ya ce kada su fita. Ci gaban labari. Sai jiran Lion suke amma shiru. Arif dai bawan Allah kamar zai yi hauka. Ya kira Lion har ya gaji ya yi wurgi da wayar. Sai rashinsa tare da kwantar mishi da hankali da Ramsha yake. Duk da shi ma dai ya kasa ɗaukar abin, amma yana ƙoƙarin ganin ya jure. Yau duk tsiwa irin na Jahan sai da ta yi sanyi ta rinƙa rarrashin Ramsha. Ta kwanta a jikinta ta yi lamo. Banda ruwan hawaye ba wani abu da take. Gida fa yau ya girgiza. Gaba ɗaya sojojin gidan sai da suka sha jinin jikinsu suka yi laushi. Mark idanunsa sun yi jawur kamar wuta. Alamar shi ma ya shiga tsananin tashin hankali. Domin kuwa duk wanda ya zauna da triplet ko da na kwana ɗaya ne, dole a yau idan ya ji labarin abin da ya faru zai yi musu kuka. Don dole zai san tsananin ƙaunar da suke yi wa junansu. Dole a tausaya Arif da Lion. Misalin ƙarfe 1 tarin ya shigo cikin bedroom ɗin ya kira Dadin Ramsha suka fita waje. Har lokacin gawar Asif tana kwance a saman gadon, ba wanda ya taɓa shi, dole sai Lion ya dawo. A ɓangaren Lion kuwa, yana barin gidan kai tsaye gidan su Imran ya nufa. Maza ciki a ƙofar gidan ya samu suna ƙoƙarin ɗaura aure. Bai bi ta kan kowa ba, ya yi faki na motarsa ya fito cikin takun ƙasaita, izza da kuma isa. Idanuwansa kamar wuta aka sanya a cikin saboda tsananin ja da suka yi. Yau gaba ɗaya fuskarsa a hargitse take. Ganinsa kawai sai ya sanya mai ƙaramin zuciya suma. Babu alamar annuri ko tausayi ko kaɗan a fuskarsa. Yau yana cikin tsantsar tashin hankali na wuce misali wanda babu mix. Bai bi ta kan kowa ba ya wuce cikin gida kai tsaye kamar gidansa ne. Baki su Abba suka buɗe suna ganin ikon Allah. Daga ganin sa Abba ya san dole dan uwan Asif ne. Shi ma Akil haka ne. Ya san dan uwan Asif ne. Dan haka sai suka miƙe a tare shi da Abba suka nufi cikin gidan dan su ga me Lion kuma zai yi. Da sauri su Abi suka rufa musu baya. Shi kuma Imran yana gidan Lion bai dawo ba. Kai tsaye cikin falon Lion ya wuce, ya wuce kowa da ke wajen bai ce ko sannu ba, ko sallama ma bai yi ba dan yau babu mutunci. Mata ne cike a falon, ba sallama ya faɗa, da kallo ɗaya yi wa Ami da ke tsaye a wajen bene za ta haura sama ya gane ita ce mahaifiyar Imran don akwai kamanni. Cikin wata iriyar murya ta nuna isa da izza ya ce, "Ke ina yarki?" Da yake ita ma ta ga kamannin Asif a tare da shi sai ta ce mishi tana cikin ɗakin can. Ta yi imanin su Asif ba za su cutar da su ba, kuma ita ma Asif take son yarta ta aura tunda shi ne zaɓinta. Gaba ɗaya falon ya yi tsit kamar wa'inda ruwa ya ci su. Sun zuba mishi idanu suna ganin ikon Allah. Ba wanda ta iya buɗe baki bare ta yi magana dan ba su ga wajen wargi ba. Ko jaruman maza a yanayin da yake nan ba su da ƙwarin gwiwar iya yi mishi magana. Bai sake cewa komai ba ya nufi bedroom ɗin Akil da Ami ta nuna mishi. Babu ko sallama ya faɗa cikin ɗakin. Tana kwance saman gado tana kuka kamar ranta zai fita. Har wani irin shashsheka take kamar mai numfashinta zai fita. Ma'ana mai magagin mutuwa. Yana zuwa ya damƙo hannunta ya ja ta, miƙewa ta yi ta duro ƙasa. Jan hannunta ya suka fito ba tare da ya ce mata komai ba. Da yake ta tana ganin hotonsa a wajen Asif ta san shi. Hotonsu su uku ne ma akan screen ɗin wayar Asif ɗin. Sannan ya turo mata hotonsu da dama, so ta san fuskar Lion. Bata Musa ba, ta bi shi da a tunaninta wajen Asif zai kai ta. Shi yasa ta bi shi don bata da burin da ya wuce ta san wani hali Hajji ɗinta yake ciki. A tsakiyar falon ƙasa ya ci karo da su Abba da suka shigo yanzu. Ko kallon inda suke bai yi ba, ya nufi waje da ita. Duk cikinsu a rasa mai ƙarfin zuciyar tare gabansa ya tambaye shi ina zai kai ta. Duk rashin kunya da zafi irin na Akil yau ya kasa tare gaban Lion ya tambaye shi ina zai kai mishi kanwa. Ido kawai suka bi shi da shi dan ba su ga alamar imani ko tausayi ko wargi a tattare da Lion ɗin ba, ba su ga fuska ba. Sai bayan ya fita da ita ne suka bi bayansa. Shi dai Abi yau ya ga ikon Allah bawan Allah. Shi bai san komai ba. Su Abba da suka sani ba su yi mamaki sosai ba. Abu ɗaya ne ya ɗore musu kai a nan shine ina zai kai ta, me zai yi mata. Yana zuwa ya tura ta gidan baya na motar shi, shi kuma ya shiga mazaunin direba tare da cire kuɗi mai uban yawa ya dubi su Abba da suka nufo motar tasa. Riya matuƙar face da suka iso ya dube su can ƙasa ƙasa ya ce, "A cikin ku wane ne ubanta?" Kallon juna suka yi.
Daɗin Jeli ne ya yi maza ya ce, "Lafiya? Wai me yake faruwa ne?" Ko kallon inda suke bai sake yi ba, ya maida hankalinsa yana ƙoƙarin kunna motar. Shi ma Abba bai wani damu ba, dan yana son ‘yarsa sosai, yana son farin cikinta, yana son ta auri wadda take so, kawai dan bai da yanda zai yi ne. Dan uwa ba wasa ba, ba zai iya hana Irfan ya ba Asif ba bayan ya bata Irfan ɗin, amma abin ya yi mishi ciwo, shine ya danne ya hana ta zaɓinta. Shi yasa yanzu da layin ya zo bai wani damu sosai ba, abu ɗaya yake son ji shine ina za a kai ta. Tunda ba za ku gaya min waye ubanta ba, ku karɓi wannan kuɗin, shine sadakin yarku. Zan aura mata aure da gawar Asif, aurenta shine burinsa na ƙarshe, dole na cika mishi. Bayan haka ku saurari dawowa ta a karo na biyu, don sai kun biya ran Asif wallahi. Ya kai ƙarshen magana tare da watsa musu kuɗin, ya ja mota da gudu ya yi gaba abin sai ya bar su tsaye sun kasa magana. Ita kuma Akila tunda ta ji ya ambaci gawar Asif numfashinta ya ɗauke ɗif kamar an ɗauke wutar nefa, ta sume. Kamar ba mutum ya ɗauko ba, ko kallon inda take bai yi ba, kai tsaye babban masallaci ya nufa da ita. Bayan ya je ne ya kira Tanan akan ya kawo mishi Daɗin Ramsha ya zo ya zama waliyinta, shi kuma zai zama waliyin gawar Asif. Bayan an kawo mishi Daɗin Ramsha ya gaya mishi abin da yake da buƙata sosai Daɗi ya ji daɗi, don kuwa shi ma ya ji muguwar zafin raba su da Abba yayi. Sai dai kuma da ya tuna Asif ɗin ya rasu, sai wasu zafafan hawaye suka fara gangaro mishi a saman kuncinsa. Shikenan yanzu Asif ya tafi ya bar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunani ya fara yi, wai shin an taɓa ɗaura aure da gawa? Amma ya zai ya zama mishi dole ya accepting dan ba a yi wa Layin musu. Haka ya zo ya zama waliyinta aka ɗaura auren. Yau ga ikon Allah, Layin ba shi ya haifi yarinya ba, amma saboda isa da izza ya fi ƙarfin ya nemi alfarma ya roƙa. Kawai ya ɗauko yarinya tana sume ya ɗora mata aure. Sadaka ya yi mai tarin yawa a masallacin bayan ɗaura auren kafin su shiga mota da nufin su koma gida a je a yi wa Asif sutura. Gidan baya Daɗin Ramsha ya shiga inda Akila take, shi kuma ya shiga gidan gaba. Suna shiga Daɗin Ramsha ya ga Akila tana sume. Hakan ya sa ya ɗauko ruwan da ke gaban motar ya yayyafa mata. Shi kuma Lion ya kunna motar da nufin su wuce gida. A razana ta farka tana ambatar Hajbit bai mutu ba, ni na san bai mutu ba. Wallahi yana raye. Ya yi min alƙawarin zai rayu da ni, ni na san ba zai min ƙarya ba. Wallahi ba zai mutu ba. Dan girman Allah ku ce mutuwa ta bar shi, ni ta zo ta ɗauke ni. Wayyo abba na, na shiga uku. Da alama ta fita hayyacinta, riƙe ta Daɗin Ramshe yayi yana rarrashin ta. Shi ko Lion jin surutunta ya sa ya ƙara gudun motar. Kamar yadda zuciyarsa take tafasa haka yake ƙara taka motar shi ma. Ba ƙaramin tsorata Daɗi yayi da irin gudun da yake shararawa ba. Kada su je su yi accident. Shi kuma bawan Allah zuciyarsa ne take tamkar za ta fashe, yasa yake taka motar. Allah dai ya tsare sun isa gida lafiya. Yau dai gaba ɗaya gidan daga kan sojoji har cikin gida kowa jigum jigum yake. Yana kashe motar ya fito ya buɗe ƙofar gidan bayan ya damƙo hannunta, ba musu ta fito. Janta ya zuwa cikin gidan da sauri Daɗi ya bi bayan su. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce da ita inda Asif yake kwance. Har lokacin tana kuka tana sumbatu. Yana zuwa ya sake ta akan gawar Asif ɗin tare da juyawa ya ba su baya yana ciza labbansa, shi kaɗai ya san me yake ji. Imran da Arif duk miƙewa suka yi suna kallon Lion. Ita kuwa tana ganin Asif a gadon ta daidaita fuskarta, ta zube gwiwanta a ƙasa tana kuka. Cikin fitar hayyaci ta fara sumbatu tana ambatar sunansa. Hajbit ka tashi, ni na san wallahi baka mutu ba, na san ba za ka mutu ka bar ni ba. Ka tashi ko kuma ka ɗauke ni mu tafi tare, ba na son kowa sai kai. Ai na gaya maka ba zan rabu da kai ba, kuma ni na cika alƙawari ba zan rabu da kai ba. Ka manta? Kai ma ka ce ba za ka rabu da ni ba ne? To kai ma ka tashi ka cika min alƙawari na. Ka manta kai mai cika alƙawari ne? To idan ka manta ma na tuna maka, saboda ka yi min alƙawarin za ka kawo min kanka, yasa ka haɗa exams ɗinka gaba ɗaya ka yi su lokaci guda don ka cika min alƙawarin da ka ɗauka. To na san yanzu ma za ka cika min. Ka tashi ka ganni gani na zo. Hannu ta kai saman fuskarsa tana girgiza shi tana sake ambatar sunansa. Kasa juriya Imran ya da sauri ya fice daga cikin ɗakin yana hawaye. Shi kuma Arif matsowa ya kusa da ita da nufin ya kama ta ta daina girgiza Asif ɗin. Dogon numfashi Lion ya ja tare da sauƙi a hankali. Shi kwata-kwata bai san da soyayyar su ba. Ai da Asif ya gaya mishi da tuni zai sanya a ɗauko Akira da iyayenta a ɗora musu aure. Ai duk abin da triplets ɗinsa suke so to fa dole ne a ba su idan ana son zaman lafiya. Yanzu gashi ya zo a tunaninsa na banza ya sanya zuciyarsa ta buga. Ya je yana tunanin Lion ɗin zai hana shi son ta. Bai san ba haka ba ne. Inda ya san yana son ta da gaske babu wasa, dole ya san ta yadda zai biya mallaka mishi ita don farin cikinsa shine nashi. Jin abin da yake faruwa na Arif yana ƙoƙarin kama tana turjewa ita lalle sai dai a barta wajen Hajbit ɗinta ne. Yasa Lion ɗin ya nufi hanyar fita don tana ƙara mishi zafin rashin ɗan uwan nasa ne. Yana yin taku biyu sai ya tsaya cak tare da juya askwane ya duba Asif ɗin da ke kwance. Shi ma Arif sakin ta yayi yana kallon Asif ɗin kafin daga bisani ya dawo da kallonsa kan Lion. Daidai lokacin shi ma Lion ɗin ya dawo da kallonsa kan Arif. Gida ɗaya ya ɗaga mishi alamar ya ne. Jinjina mishi kai Arif ɗin ya alama duk ɗaya ne. A tare suka ji bugun zuciyar. A zafafe ya dawo wajen bed ɗin don wannan buguwar da zuciyarsu ta yi a tare tana da nasaba da Asif, saboda duk abin da ya samu ɗayansu sai sun ji hakan a tare. Shi yasa ma ya dawo don ya duba ko dai Asif ɗin bai mutu ba ne.
Duba shi ya fara a zafa babu kama hannun yaro. Shi ma Arif hayewa saman bed ɗin yayi, suka fara binciken sa ko za su gano wani abun. Daɗin Ramsha kuma zuwa yayi ya riƙo Akila don kada ta hana su yin aiki. Sai kuka take. Duk rashin son hayaniya ta Lion, yau ya daure yana jin kukan Akila bai yi magana ba, domin kuwa Asif yana mahaukacin santa. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like, mun gode.